Yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sila.
Ga labaran duniyar fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karantawa Usman Shehu Shagari da Gasa. Farko kaninsu. An sami nasarar kai shahararren daraktan nan Ashiru na Goma zuwa asibiti. Waƙar Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka yi shuhura a shekara ta 2020 da ta gabata. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji mu tare da su a cikin wannan rana wanda ni Usman Shehu Shagari da Gasa zan karanto. Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai na Kannywood Ashiru na Goma na fama da rashin lafiya. Rashin lafiyan da ya janyo gidauniyar Fauziya D. Suleiman suka shiga ciki domin tallafa ma rayuwarsa. Kafin faruwar wannan lamari na Fauziya D. Suleiman, an sami waɗansu da suka yunƙurin ɗaukar nauyin tsohon daraktan Ashiru na Goma zuwa ga asibiti. To sai dai an sami damuwa daga ɓangarori daban-daban na waɗansu daga cikin 'yan uwansa da suka nuna rashin amincewarsu da kai Ashiru na Goma zuwa ga asibiti, abin da ya janyo daraktan ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanayi. To sai a cikin wannan wata na Janairu da muke ciki, Fauziya D. Suleiman tare da tawagarta suka isa ga gidan Ashiru na Goma da suka sami nasarar tattaunawa da 'yan uwan nasa kuma suka ɗauki ɗawainiyarsa zuwa ga asibiti. Shirin labaran fina-finan kafar DITV Alheri Radio Kaduna sun zanta da Fauziya D. Suleiman akan wannan al'amari.
Sunana Fauziya D. Suleiman.
A cikin 'yan kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce, to bayanai na yawo a kafar sada zumunta na zamani akan wani tsohon darakta Ashiru na Goma wanda gidauniyar sun yunkuri kuma har sun kai ga nasarar ɗaukan shi wancan tsohon darakta da ya ta fama da jinya tsawon lokaci zuwa gaban asibiti. Shin wani irin hikima ita gidauniyar taki ta yi amfani da ita wajen samar da daidaito cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka samu nasarar zuwa asibiti tare da shi tsohon darakta Ashiru na Goma?
Hikimar da muka yi ita ce, da aka ce mana cewar yan uwansa ne suka ƙi amincewa a kai shi asibiti, to muka je sai muka fara neman yan uwan nashi, kuma mun je mun musu bayani. Bayan mun samu yan uwan nashi, mun musu bayani irin ayyukan da muke, to sai aka yi sa'a ma a cikin abokan shi da wani ɗan uwan shi kan irin aikin da muke. Sannan kuma an zo gabar da su kan suna buƙatar wannan ɗan uwan nasu fita daga wannan halin da yake ciki, don duk da dama har sun yi yunkuri su ma sun fara ƙoƙarin kashi asibiti, don kuma muka da su ma asibiti sun riga sun ɗauko shi, muka ce to mu haɗu da su a asibitin. Saboda haka to da muka je musu da maganar, sai bayan sun ɗan ba mu uzuri su da abubuwan da ya faru a baya, muka ce musu insha Allah mu mun zo ne da kyakkyawan niyyar mu taimaka mai din Allah ya da duk wani abu da ya faru a baya kawai a manta da shi a mai a gudun taimakon. Sai suka amince, sai muka yi rubutu a rubuce cewa sun amince mu ɗauki nauyin wannan su. To daga nan shikenan kuma sai muka shiga da shi, aka shiga da shi ya ga likita, aka yi duk abin da ya kamata.
To wani irin ƙorafi suka yi muku cewa ya ɓata musu rai akan abubuwan da ya faru a baya?
Eh, to su korafin da suke suna ganin cewa kamar su yan fim ɗin sun watsar da shi, sun wakuntar da shi, shine korafin da suka yi. To sai muka sanar da su cewa su ma kuma ɓangaren yan fim ɗin sun da suka yi kuɗi na farko suka ga ba su samu nasara ba, shi yasa da suka janye jikinsu. Amma kuma shi kullum din ai yana tare da yan fim, tunda kullum yana fita, ɗan yan lazo suke damun shi, kullum yakan fita ya tafi gurin yan fim ɗin da shi yake ci gaba da mu'amala. Dan wani lokaci su yan fim ɗin wani mai bashi 1000, 2500 haka haka, gudu wanda ya haɗu da shi zai bashi ya ci abinci.
To wani irin lura ne shi likita ya gaya muku yana damun shi tsohon darakta Ashiru na Goma?
To zuwa yanzu dai gaskiya tunda dai sakamako bai gama fita ba, amma dai abin da aka fi tunani shine kamar damuwa ce, depression kamar shine ya fi damun shi. Amma dai ba fitar mana da dai result ɗin gaba ɗaya ba dai, yanzu ana kan gwaje-gwaje da bashi magunguna. Amma dai a bayanan da muke gani kamar likita yana nufi kamar dai damuwa ce tafi damun shi. Zaka iya zama da shi kai hira da shi, sai ya san abubuwa, yana fahimtar abubuwa, sai dai kawai lokaci lokaci sai ɗan sako ma kamar ɗan shirman magana haka.
To ban sani ba ko gidauniyar ku ta tambaye shi tsohon daraktan cewa ko akwai wani abu da yake ji a jikin shi na yanayi na ciwo ko wani ɓangare na gaɓar jikin shi?
To gaskiya mu ba kai tsaye ba mu tattauna da shi ba sai da ƴan uwan shi, saboda shi tunda shi har yanzu bai yarda cewa yana da larura ba. To kai tsaye muka tambaye shi kamar da hannu agogo ba tunda da dabara muka kai shi aka yi shi asibiti. Saboda haka mu kawai mun zauna mun gaisa da shi ne, mun yi muna kallon shi da haka ana tattauna da shi dai, amma mu kai tsaye ba mu je mun tattauna da shi ba dai. Bayan mun yi hira mun gaisa dai a gabatar mai da ni a zuwan cewa ni yarinya alƙali ce ma. To.
To daga nan dai kuma har likitan da ya zo ya gan shi, a tunanin kamar alƙali ne ya zo ya gan shi, ba wai likita ba ne. Saboda shi har yanzu bai daina da larurar taɓin hankali ko wani abu ko da larurar damuwa ba.
Masu sauraron kafar DITV Alheri Radio Kaduna a yanzu na san za su so su ji shin kuɗin da za a kashe ko ake yunkurin kashewa asibiti na sama ma shi wancan tsohon darakta lafiya, gidauniyar ce take ɗauke da wannan ɗawainiya kuma haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar fina-finai Kannywood da kuma gidauniyar ki da kuma waɗansu ɓangare na 'yan uwan nashi?
To gaskiya kusan zan ce gidauniyar mu, tunda da farko bayan mun ga sanarwar rashin lafiyar nashi, mun gan shi a kafafen yaɗa labarai, mun tuntuɓi wasu 'yan fim, ce to su yanzu a shirye suke da inda ya amince za a taimaka mai, 'yan uwan shi ma sun amince, a shirye suke da su haɗin gwiwa a taimaka mai ɗin. To sai na sanar da su cewa in dai magana rashin lafiya ce, to mu ƙungiyar mu kai ta ɗauki bayan wannan rashin lafiya, to ƙungiyar mu ta Creative Film Media Foundation muka ci mun ɗauki nauyin jinyar shi, amma duk wani abubuwa kuma da ya biyo bayan, misali ko na magana abinci ko na magana kayan sutura ko na wani abu tallafi, inda yana buƙatar tallafi ta kowane ɓangare, to kowa zai kuma iya shigowa a yi. Amma dai zuwa yanzu dai maganar rashin lafiyar shi mu ne muka ɗauki tare da insha Allah rashin ita wannan ƙungiya ta mu ta Creative Film Media Foundation za mu ci gaba da kula da dukkanin abin da ya shafi lafiyar shi.
To muna fata Allah ya bashi lafiya ya kuma kare gaba.
Ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya.
A shekara ta 2020 da aka yi ban kwana da ita, ɗaya daga cikin mawaƙa Hamisu Breaker shine wanda ya yi shuhura a duniyar waƙa, domin kuwa waƙoƙin nasa sun sami karɓuwa a wajen mutane, inda da yawa daga cikin waƙoƙin suka dinga ratsa wurare daban-daban a cikin al'umma. Har ma an sami lokacin da matan aure ke rawa da mazansu kuma suke sawa a kafafen sada zumunta ta hanyar kwaikwayon waƙar shi Hamisu Breaker, abin da ya janyo da yawa daga cikin malamai ke ta Allah wadare da faruwar wannan al'amari. Da yawa daga cikin masu shirya fina-finai sun mai da hankalinsu wajen mu'amala da kafar sada zumunta, wanda suna gani wannan shine hanya ɗaya tilo da ta kawo musu mafita wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Shirin labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna ya lura cewa dukkanin masu shirya fina-finan da muke zantawa da su suna shaida mana cewa babu shakka sun riga sun mai da hankalinsu akan abin da ya shafi yanar gizo-gizo, da da yawa suke ganin sun rigaya sun yi baibai da batun faifan CD wajen mu'amalar siye da siyarwar kasa-kasansu.
Kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa in har zan buɗe 'yan idanuna. In kalle ki ga ki da ni to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai.
Ƙarshen labaran duniyar fina-finan wannan rana kenan, wanda ni Usman Shehu Shagari da Gasa na shirya na kuma karanto.